A cikin shirin namu na yanzu za ku ji yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa game da matsalar ƙarancin man fetur a wasu sassan ƙasar, lamarin da ya shafi harkokin mutane da yawa. Bayan haka za ku ji fashin baki daga bakin masana akan yanayin tattalin arzikin Najeriya a daidai lokacin da ake fuskantar matsalar man fetur da kuma hauhawar farashin kayayyaki.
Wato lamarin tattalin arzikin Najeriya za a ci gaba da fama da hawan farashi, saboda shi babban bankin kasan yana ta ƙara kuɗin ruwa, abin da ake ce monetary policy rate. To kin ga za a ci gaba da samun hawan farashi.
Masanin harkar tattalin arziki Yusha'u Aliyu kenan, muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Sannan za mu kawo muku shirin 'yan ƙasa da hukuma wanda ya haska fitila akan makomar haƙƙi da 'yancin masu buƙata ta musamman a jamhuriyar Nijar. Muna kuma tafa da labaran wasanni daga nan Washington DC. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Jami'an kiwon lafiyar Falasɗinu sun faɗa a yau Litinin cewa wasu jerin hare-hare da Isra'ila ta kai a cikin dare ya kashe akalla mutane 22 a birnin Rafa da ke kudancin Zirin Gaza. Shaidu da ma'aikatan lafiyar sun ce hare-haren sun afka wasu gidaje guda uku a birnin Rafa. Yankin yana kan iyakar Gaza da Misira. Wato a halin yanzu da ake ciki yana ɗauke da kuma sama da rabin adadin al'ummar Gaza waɗanda suke neman mafaka daga ayyukan sojin Isra'ila na neman kakkaɓe ƙungiyar Hamas daga doron ƙasa. Ma'aikatar sojin Isra'ila ta faɗa a yau Litinin cewa jiragen saman yaƙin ta sun kai farmaki kan ƙungiyar Hezbollah a kudancin Lebanon. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ya yi magana da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu akan wannan yaƙi na tsawon watanni 7 tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza, amma fadar White House bata nuna alamun cimma shirin tsagaita wuta nan da nan ba. Yayin wata ziyara a yau Litinin a birnin Kyiv, shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya ce kayan aikin kayan yaƙi yana kan hanya domin taimakawa Ukraine a yaƙi take da ƙasar Rasha. Kana NATO da ƙawayenta suna ƙoƙarin ganin sun biya buƙatun Ukraine. Stoltenberg ya ce duk da asarar da Ukraine ta yi, amma ba a makara ba. Ƙasar za ta iya yin nasara na kare kanta a yaƙi da take da Rasha idan ɗimbin makaman sun isa a cikin sauri. Ukraine ta kwashe watanni tana fama da ƙarancin makamai, lamarin da ya tilasta mata bayayyan makamai na yaƙi. Amma dai ba a makara ba, Ukraine za ta iya sake yunkurowa. Babban sakataren ƙungiyar tsaron ta NATO yana faɗa a wani taron manema labarai wanda ya yi tare da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Stoltenberg ya yi sukan lamiri ga jinkiri na tsawon watanni na wato taimakon kayan soja da Amurka za ta baiwa Ukraine. Ya kara da cewa irin wannan jinkirin na da mummunan tasiri a filin daga. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani ma'aikacin banki da ya taka muhimmiyar rawa wurin biyan dala 130,000 kuɗin toshiya ga mai fina-finan batsa da ta ce tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya yi lalata da ita, zai sake bayyana gaban kotu ya ba da shaida akan shari'ar tsohon shugaban ƙasar ta aikata laifi wadda ake yi a New York da za a sake budewa gobe Talata. Bayan kawo ƙarshen bahasi a makon jiya, Gary Farrow, babban daraktan bankin First Republican a New York da bankin ya daina aiki, ya nuna yadda ya buɗe wa Michael Cohen, wanda ya taɓa zama lauyan Trump a wani lokaci kuma mai shirya masa dabarun siyasa, asusu na bankin a cikin watan Oktoban shekarar 2016. Cohen ya ce ya yi amfani da wannan asusun ne ya biya kuɗin toshiyan ga mai fina-finan batsa Stormy Daniels makonni 2 kafin zaɓen shekarar 2016 don ta ɓoye wannan labari daga masu kada kuri'a kafin zaɓen. Farrow ya ce Cohen ne ya zuba kuɗi a wannan asusun, inda ya fitar da wasu kuɗaɗe daga kuɗaɗen da yake biyan kuɗin gida, wanda shi Cohen ɗin ya ce ya yi hakan ne don kar matansa ta gane wannan hada-hadar da suke yi.
Cohen, wanda aka ɗaure shi kan batun kuɗi na yaƙin neman zaɓen Donald Trump wanda yake da alaka da biyan Daniels, yanzu zai iya juya wa tsohon ubangidan nasa baya, kuma ana sa ran zai ba da shaida a kan tsohon shugaban ƙasar. A ƙarshe, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a yau Litinin cewa ana samun nasara a samar da kayayyakin jin kai zuwa cikin Gaza, amma duk da haka akwai buƙatar Isra'ila ta ƙara taimakawa. Da yake jawabi a wani taro na ƙungiyar ƙasashen Larabawa na yankin Gulf a birnin Riyadh, Blinken ya kuma ce hanya mafi inganci wurin shigar da kayayyakin jin kai a Gaza ita ce cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Mun ɗan samu nasara a 'yan makonni da suka wuce, ciki har da buɗe wata hanyar tsallakawa da kuma ƙara yawan kayayyakin jin kai zuwa cikin Gaza da ma ina a yankin Gazan, da kuma gina wata hanya wadda sojan ruwan Amurka take yi a wanda za a buɗe nan ba daɗewa ba. Amma hakan bai wadatar ba. Har yanzu muna buƙatar ƙarin hanyoyin shigar da kayayyakin jin kai a ciki da kewayen Gaza, in ji Blinken. Ma'aikatan harkokin wajen Amurka ta sanar a jiya Lahad cewa Blinken zai faɗaɗa ziyararsa a Gabas ta Tsakiya a zuwa ranar Laraba, inda zai kai, wato zai yada zango a ƙasashen Isra'ila da Jordan bayan ya bar Saudi Arabia.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A ƙarshen makon jiya ne aka fara ganin dogayen layukan sayan man fetur a gidajen mai a sassan Najeriya da yawa, lamarin da ya sa wasu 'yan ƙasar ke ci gaba da kokawa. Yazidi Abdulkadir mazaunin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya ne, ya ce ya kwashe sa'o'i da yawa a gidan mai kafin ya samu ya iya sayan man.
To ni suna na Yazid Abdulkadir, ni mazaunin Abuja ne, wata unguwa Lafiya.
To Malam Yazidi, na jima kamar yanzu kana gidan mai, shin me ke faruwa ne a Abuja yanzu game da batun matsalar mai?
Gaskiya mafi akasarin gidajen man suna a rufe, babu man, wasu kuma da suke da man akwai dogayen layuka a gidajen man. Wasu ma sun kakkara farashi a bisa yadda suke sayarwa a baya.
Me ya haddasa ƙarancin man yanzu ko kuma dogayen layukan a gidajen man?
To gaskiya kawo yanzu mu dai a matsayin mu na masu siya ba mu san dalili ba, illa dai mun waye gari mun ga abin haka. Amma ɓangaren hukuma ba mu ji daga bakin su ko wani abu da ya kawo hakan ko kuma dai aka san haka ba. Mun dai ga dogayen layuka, wasu gidajen man a rufe, tunda akwai man kuma mutane na ta tururuwa zuwa suna jona layi.
To yanzu kai ka sha man kenan?
Ni yanzu na sha man.
Awa nawa kai akan layi?
Yau tun da daddare na je, misalin ƙarfe 10, na ma samu wasu sun riga ni zuwa. Kamar mutum uku suna gabana.
Idan na fahimce ka, tun a daren jiya Lahadi ka je gidan mai, sai kuma yau ka same shi.
Kwarai, sai yau na same shi da
To a nawa ka sayi litan man?
Da yake inda na sha man NNPC ne, akan 617 na siye shi kowace lita.
Su akan samu 'yan bumburutu, su nawa suke saidawa?
Su suna sai da shi akan 1,200 kowace lita.
To ya harkokin zirga-zirga da sufuri suke yanzu haka a inda kake?
Wallahi hajiya, akwai ƙarancin ababen hawa akan tituna sakamakon rashin man fetur da ake ƙarancin man fetur da ake fama da shi. Dan ni din direban tasi ne, ina tuka mota tasi ne a nan babban birnin tarayya Abuja, amma mutane na ta tsayuwa a bakin hanya suna jiran abun hawa babu saboda wahalar man da ake fama da shi. Kuɗin motar ma an ƙara, ga mutane ba su da kuɗi a hannunsu, in kai musu ƙari ba sa iya hawa. To kuma akwai ƙarancin motocin sakamakon wasu da yawa duk suna can kan layukan mai.
Yazidi Abdulkadir kenan, mazaunan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Duba da batun matsalar man fetur da kuma hauhawar farashin kayayyaki da ake fama da su a Najeriya, gami da batun darajar naira a kasuwar canjin kuɗi. Na tuntuɓi masanan harkokin tattalin arziki Yushau Aliyu akan yadda yake kallon yanayin tattalin arzikin ƙasar a halin yanzu.
Wato lamarin tattalin arzikin Najeriya za a ci gaba da fama da hawan farashi, saboda shi babban bankin ƙasan yana ta ƙara kuɗin ruwa, abin da ake ce ma monetary policy rate. Kin ga ya ƙara shi da wajen 400 basis a wato a watan wajen kashi 400 a watan Fabrairu, ya kuma ƙara shi da kashi 200 A watan March ɗin nan da ya fita. To kin ga za a ci gaba da samun hauhawan farashi. Sannan in an samu hauhawan farashi, shi kuma wannan mai da bai wadata ba, tun da refinery na Port Harcourt da na Kaduna da na Warri ba za su samar da man da ake buƙata ba. Kuma ita gwamnati ta riga ta karɓi basussuka masu yawa a hannun bankin na Nexim Bank, wanda aka ɗauki tataccen man fetur na Najeriya aka yi ajiya a matsayin makwafin collateral, aka karɓi bashin da shi. To kin ga tattalin arzikin ƙasar zai ci gaba da haifar da ƙarancin kuɗin shiga a gwamnati, wanda kuma ƙarancin kuɗi a gwamnatin zai sa ta ci gaba da ciwo basussuka. Wannan basussuka da za ta ciwo zai ci gaba da rage ƙarfin tattalin arzikin ƙasan, saboda kuɗaɗen da za a rinka biya wajen basussukan da aka ci zai haifar da gibi mai yawa, wanda ita kuma gwamnati a ƙoƙarinta na samar da isassun kuɗaɗe da wanda take buƙata su ishe ta sai aiki, za ta ci gaba da ɗaga haraji, wanda kuma zai ci gaba da ɗaga farashi. A taƙaice dai tattalin arzikin ƙasan, wannan zafin da ake ciki har yanzu ba a kama fitansa ba saboda yanayin abin da yake ciki.
To game da batun dala da naira kuma fa, a baya-bayan nan sai kuma naira darajarta ta dan fara yin ƙasa. Me ya kawo haka duk da cewa hukumomin Najeriya na ɗaukan matakan daidaita lamarin?
Idan ce ita wannan dala da buƙatuwarta, babban banki bai isa ya samar da isasshen dalar da za ta isa kasuwan ba. Arzikin ƙasan ko kuma kasafin kuɗin gwamnatin tarayya da na jihohi suna da yawan gaske, sannan da dama daga cikin dalar da ake buƙata dala ce wacce akan ɗauki naira a zo kasuwa a neme ta don a ijiye ta, ba don a kasuwanci ba, wanda kuma ta kowane ɓangare da gwamnatin tarayya da jihohi ana nan ana irin wannan yanayi. Saboda haka dala ba za ta faɗi ba yadda ake tunani har sai an daƙile wannan yanayi na wannan kasuwanci. Ɗan kasuwa da jami'an hukumomin gwamnati ko kuma 'yan kasuwa ko 'yan siyasa wanda suke buƙatar dalan ba don kasuwanci na ƙasa da ƙasa ba.
Masanin harkokin tattalin arziki Yusha'u Aliyu kenan. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma. Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Abubuwa da yawa da mutane kawo suna nuna ma waɗanda Allah ya ba nakasa suna ware su.
Cikin masu buƙatar na musamman kamar mata da 'yan mata da tsofaffi, su kuma nasu ya yi tsanani.
Shi makaho dan ka bashi biro, me kace shi, me zai da shi? Me shi na da abin rubutu ko? To shi abin rubutu na nashi ba kawo shi ba.
Makomar haƙƙi da 'yancin masu buƙata ta musamman a jamhuriyar Nijar shine batunmu na yau. A dakace mu.
Afirka mutum ne 'yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacci, da fari da baki ne ko na mace.
Madalla. Masu saurare, kamar sauran rukunin al'umma, batun kyautata rayuwar masu buƙata ta musamman wani ɓangare ne na kare hakki da 'yancin su a cikin kowace ƙasa. La'akari da ɗimbin ƙalubalen da ya dabaibaye rayuwar masu buƙata ta musamman, musamman a ƙasashe masu fama da talauci a sassan duniya, ƙungiyoyi da cibiyoyin ƙasa da ƙasa, musamman waɗanda ke rajin kare 'yanci da haƙoƙin mutane masu buƙata ta musamman, na bujiro da tsare-tsare da aikace-aikacen tallafawa masu buƙata ta musamman ɗin a cikin al'umma. A jamhuriyar Nijar, wata cibiyar ƙasa da ƙasa ce mai suna Himma ta shirya tarukan faɗakar da 'yan ƙasar, wadda ya ƙunshi ƙungiyoyin fararen hula da mahukunta da sauran masu ruwa da tsaki, domin haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ƙoƙarin lalubo kyakkyawar makomar rayuwa ga masu buƙata ta musamman ta hanyar ba su damammaki a dama da su a kowane fanni na harkokin ƙasa, domin su masu ba da tasu gudunmawar ga ci gaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka, Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, Ya haɗa mana rahoto dangane da yadda ta kasance a wurin wannan taro.
A garin Tawa, inda ƙungiyar ta yada zango kuma ta shimfiɗa manuhohinta na janyo hankalin jama'a ga mada samarwa masu buƙata ta musamman makoma mai haske. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar, cewa da Muktar Saidu, ya yi mana ƙarin bayani.
'Yan ƙungiya hwara hula da likitoci da mutanen da adda raguwa don mu canza miyau ya dace da kiyayewa wajen biɗan ma person handicapé haƙƙi ne.
Duk da ƙoƙarin da hukumomi ke cewa suna yi da ma dokokin da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta shata game da hana nunawa masu buƙata ta musamman wariya, ana iya cewa akwai sauran rina kaba, in ji wani ɗan rajin kare haƙoƙin ɗan adam na jihar Tawa mai suna Abdullahi Muhammad Gumel Hamma.
Abubuwa da yawa da mutane kawo suna nuna ma waɗanda Allah ya ba nakasa, suna ware su in an zo wajen kiwon lahiya, ta fanni na cikin harkar gwamnati, ta fanni cikin harkar lakwal ne, cikin zamantakewar su da al'umma. Mutane suna nuna wani kyamarsu in ma an ce wani armatakayya ne ko wani abu, sai dai ka iske sai dai tsakankanin su ne suke da aure.
A wurin wannan taron na jihar Tawa, na tambayi Malam Garba Haruna, memba a ƙungiyar jihar Tawa ta masu larura ta musamman, domin jin ko sun samu wani canji a rayukansu na yau da kullun tun lokacin da askarawan ƙasar suka karɓi ragamar mulki daga fararen hula, sai ya ce.
Ci gaban da za mu ce mun samu, kamar wannan ta yadda ake ciki, muna ganin akwai abin da ake ce ma inclusion, kenan kowa ana dama da shi. Muna da buƙata ne na musamman. Cikin masu buƙatar na musamman, kamar mata da 'yan mata da tsofaffi, su kuma nasu ya yi tsanani. Yanzu kadi fannin lakwal, lakwal ɗin wanda ke da ragowa, idan ba a dawa mishi ba, kamar a kawo kayan aiki, in kurma ne, idan ba a ma wanda ke koya mishi ba horo, kenan akwai rauni. Haka makaho, idan ba a yi kula da wannan rubutu irin nashi da ake shahawa da shi, kuma wanda yake da ragowa na matsalar tahiya, idan ba a kula da daga gida zawwa wurin ɗaukar darasin, kenan akwai matsala.
Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa samu.
Game da damawa da masu buƙata ta musamman a harkokin mulkin wannan ƙasar, Abdullahi Muhammad Gumel da ke kasancewa dan gwagwarmaya ta kwatowa 'yan ƙasa haƙoƙinsu, ya yi kira ga shugaban ƙasar na mulkin soja.
Muna kira ga General Abdurrahman Tchiani ya diba shi gani mairorin ga da adda sawa da za a sa mutanen ga ciki su ma su zan mairori.
A cewar shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta jihar Tawa da ya soma da gabatar da kan shi, akwai abin da ke sawar ana jahiltar lamarin masu buƙata ta musamman.
Sunana Muktar Saidu, ni ne president ɗin haɗaɗɗen ƙungiya ta mutane wanda adda ragowa a cikin nan jihar Tawa, cewa da FNPH a Faransance. Wato mutumin da bai da ragowa, gwamnati ta yi likita an ka ce mutane su ta yi can ai musu magani. Ai ba a ce ba sai mai wanda bai da sai wanda bai da ragowa ba. Mutum an ka ce to mai ragowa da wanda bai da ragowa duk mutane ne. Likitan kuma na kowa ne. To an yi likita an ka ce al'umma ta tahi ai mata magani. Al'umma ta tahi, don wanda bai da lahiya ya ruga ya tahi an kai mai magani. Baka iya kurmanci ba, shi kuma bai iya magana ba, kuma gashi bai da lahiya, shine za a yi ma magani. Dada ba an yi tsaye ba. Likita ta al'umma ce, kurman gashi na nan cikin al'umma. Misali na an ka ce a tahi lakwal, tunda gwamnati ta yi lakwal saboda al'umma, tunda lakwal ɗin ta al'umma ta. An ka zo lakwal, an ka gina kalasoshi, an ka kawo mushanni, an ka kawo madanni, an ka kawo kayan aiki wanda za a aiki da su cikin lakwal. Amma cikin kayan aikin ga shi makaho, don ka bashi biro, me kace shi, me zai da shi? Me shi na da abin rubutu ko? To shi abin rubutu na nashi ba kawo shi ba. Kuma lakwal ɗin da an kai ta saboda yara na an kai lakwal ɗin ta su karanta. To cikin yaran ga wani gashi nan koko wasu gasu nan makahi na, kuma an ce a ta lakwal kaka an ce su zamantakayya ma tare da al'umma, nan ma akwai ƙalubale sosai.
Shi dai wannan ƙoƙarin na ƙungiyar ta Himma tabbas zai ƙara sawar masu ƙarfin fada a ji su sakawa kawunan su toka a jiki domin canza rayuwar masu Buƙata ta musamman daga duhun matsaloli zuwa makoma mai haske.
To Allah ya kyauta. Masu saurare, ƙarshen shirin 'yan ƙasa da hukuma na yau kenan, sai makon gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki, musamman Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, Mahmud Ibrahim Kwari daga sashen Hausa na Muryar Amurka ke cewa a huta lafiya. Wassalamu alaikum.